Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, amin. Alherin Ubangiji Yesu Almasihu da ƙaunar Allah da zumuncin Ruhu Mai Tsarki ya kasance tare da ku duka. Mu yi addu'a. Ya Allah Ubanmu, ka ga muna sauraron ranar Kirsimeti, ranar haifuwar Ɗanka mai cetonmu. Ka taimake mu mu kiyaye ranar nan da tsarki da godiya, yadda za mu yi farin ciki na cetonmu a yanzu da har abada. Albarkacin Yesu Almasihu Ubangijinmu, wanda yake tare da kai da Ruhu Mai Tsarki, Allah ɗaya har abada abadin. ‘Yan uwana kaunatattu, na marabce ku a wannan La'adi, wato La'adi ta uku ta shirin zuwan Almasihu. Mun ga da cewa La'adi ta farko ya nuna mana kan bege, akan sa zuciya ga Ubangiji. La'adi ta biyu kuma ya nuna mana kan ƙauna, ƙaunar Allah da ƙaunar ‘yan uwa. Ubangiji ya ce idan ba mu ƙaunar ‘yan uwa, ƙarya ne, ba ƙaunarsa muke yi ba, domin Kirsimeti duka maganar ƙauna ne. Yau kuma yana mana magana akan wannan farin ciki da yakan zo ga wurin Ubangiji. Ba murna ba fa, farin ciki. Don kun san farin ciki yakan zo daga cikin zuciya ne. Wani lokacin mutum ya baka abu za ka yi murna. Lahadi na ƙarshe kuma na fudu na zuwan Almasihu har wa yau yana kan mana magana akan salama, salaman da Ubangiji ne kawai yake bayarwa. Me karatun namu mene yau yake nuna mana? Farin ciki. Ba wai ban mu da damuwa ba. Shi yasa za mu ji daga karatun namu na fari yadda shi Ishaya ya nuna mana cewa ya kawo albishir na salama. Al'ummai za su yi farin ciki, za su samu kuɓuta, za su samu wannan salama wanda ya zama albishir na Ubangiji. Shi yasa har wa yau za mu gani da cewa Manzo Bulus yana nuna mana cewa mu zama masu farin ciki a cikin Ubangiji, mu zama masu bege a cikin Ubangiji, mu zama masu salama a cikin Ubangiji. Har ila yau karatun bishara namu za mu ga yadda ana ta tambaya, Farisiyawa sun zo suna tambaya, kai waye ne? Kana baptisma, kai waye ne? Kai manzon Allah ne? Ce, a'a, ba shi. Kai ne mai zuwa? Ce, a'a, ba shi ba ne. Kai ne, me yasa kake baptisma? Ai ya ce akwai wanda yake zuwa a bayana wanda kuma ɓallen takalminsa ma baran iya kwancewa ba. Shi ne kawai mai ba da salama. Shi ne kawai wanda zai iya tabbatar mana da salama. Domin me za mu gani a rana ta yau abubuwa da yawa yana faruwa. Akwai matsaloli, akwai mutuwa, akwai rashin lafiya, akwai yunwa, akwai damuwowi sosai wanda muke fuskanta a zamanmu na 'yan Najeriya. Amma idan mun sa dukkan komai da muka yi, idan mun gane farin ciki da Ubangiji ya ba mu, wannan salaman da Ubangiji ya ba mu, babu wanda zai karyar da mu, 'yan uwa. Dole mu zama masu farin ciki. Domin abubuwan nan zai zamanto cewa kamar abin da shi Tsarkaka Augustine ya faɗa ne. Ya ce, zuciyarmu ba zai samu salama ba, ba zai samu farin ciki ba idan ba mu dangana ga Ubangiji ba. ‘Yan uwana, Manzo Bulus ya ce, me zai raba mu da ƙaunar Allah? Me zai raba mu da farin cikin da Ubangiji ya ba mu? Yunwa ne, kunci ne, yaki ne, ba abin da zai raba mu da wannan farin ciki. Mu zama masu farin ciki. ‘Yan uwanmu za su iya sun rasu, a'a, akwai damuwa, zai iya kawo mana ɓacin rai, amma mu zama masu farin ciki. Mu zama masu farin ciki a cikin Ubangiji, domin za mu koma gare shi. Shi ne kawai makubutarmu, shi ne kawai makomawanmu. Bari wannan farin ciki da muke bida a rana ta yau ya ƙara mana kwanciyar hankali, ya ƙara mana salama cikin gidajenmu, yadda za mu karɓi Ubangiji a lokacin Kirsimeti a cikin ƙauna, a cikin farin ciki, a cikin salama. Bari kuma ƙaunar Ubangiji wadda muke faɗi a kai yau ya tabbata a gare mu. Bari kuma ta wannan hadaya misa na godiyan da za mu mika ya kawo mana farin cikin Ubangiji, ya kawo mana salamar Ubangiji, ya kawo mana ƙaunar Ubangiji yayin da muke jiran ranar Kirsimeti. Mu yi addu'a. Ya Allah Ubanmu, mun gode maka da saƙon da ka ba mu na farin ciki a rana ta yau. Bari ka tabbatar mana da farin ciki. Bari ka taimake mu mu sa zuciya gare ka Bari kuma ka kuɓutar da mu daga zunubi wanda yake kawo mana baƙin ciki da kuma tsoro, yadda za mu zama 'ya'yanka, 'ya'yan gaskiya. Albarkaci Yesu Almasihu Ubangijinmu. Ubangiji ya kasance tare da ku. Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki, ya sa muku albarka. Amin.